Amma maganar gaskiya, Kano ta Kudu akwai buƙatar shi Sanata Kawu Sumaila a yi masa allura ya gane cewa a lokacin da irin su Rufa'i Sani Hanga suke raba babura 100, wannan lokacin abin kunya ne kai kuma ka zo kana raba babura wanda ba su kai 50 ba, ka zo kana raba wasu motoci na kwasa kashi. Maganar gaskiya, za ka iya cewa Kawu Sumaila akwai buƙata a yi masa allura ya gane cewa Annabi ya fi.
Ku naku ba taɓa ganin sa ya miƙe ya ce wani a majalisa ba.
A ba Alhaji, Sanata Rufa'i Sani Hanga yana cikin waɗanda aka ba wa lambar yabo ta ƙudurorin da suka gabatar a wannan shekarar. Shi Barau Jibrin, abin da ya sa ba zan magana a kansa ba, duk alamu suna nuna cewa Barau Jibrin zai dawo Kwankwasiya.
A nan wajen fa ka zo ka caccaki sanatan nan cewa ya ɗauko batun haraji, sai ga an gano hoton har da gwamnan ku a cikin waɗanda suka yi baya kuma yanzu yanzu.
Ah, me muka sa akan doka haraji? Ai kaga mun yi rigima akan VAT. Gwamnonin shugabanninmu sun je sun zauna da shugaban ƙasa, sun kafa, sun tsare, sai da suka ga ya cire wannan abubuwan. To kaga misali, me amfanin maje haji sallah? Amma shi Barau Jibrin
Yanzu kenan kun gano Sanata Barau yana kan daidai.
A ba ni yanzu ina so in gaya maka, yanzu ba za ka sa in soki Barau Jibrin ba, domin Barau Jibrin dab yake da shiga Kwankwasiya.
Ga dukkan alamu dai nan gaba kaɗan za a ga Sanata Barau ya wanki ma'azan sanata.
A kwanan nan dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai wanke Barau. Duk laifin da APC ta yi wa talakan Najeriya, ina so in gaya maka, idan ta ɗauko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga cikin ta, talakan arewa cikin awa 24 zai iya yafe wa APC.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar.
Sarkin yaƙin Abba Gida Gida da Kwankwaso. Kuma na gani yau gashi ka sako wajen hula daban ba irin wanda ka saba sakowa ba. Ya ake ciki ne? Ko gwamnatin ce aka ɗan samu wani juyin juya hali, kayan aiki suka dara na ka fito bakinka ya ƙi rufuwa?
Alhamdulillah, a yau cikin yardar Allah zan fara yabawa ne bisa ga wani yunƙuri da ƙoƙari da distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga Mahanga Alkhairi yi a Kano Central, wanda da yawan mutane ba su fahimci tasirin abin ba. Gwamnan Kano na farko Alhaji Audu Bako, Allah ya ji kansa da gafara, 1924 zuwa 1980, shine mutum na farko da ya tsaya ya nazari ya kalli harkar noma na rani da na damuna a jihar Kano, wanda sai da ya mana kadada guda 180,000 da dama-damai wajen guda 24. Bayan gwamnatocin baya sun yi watsi da wannan sabgogin, kafin Allah ya kawo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da hankalinsa ya koma nan, sai da ya kasance kadadar da muke amfani da ita bata fi 20,000 ba. A wannan lokacin Rufa'i Sani Hanga ya zo ya kalli Kano Central, ya kalli local government ɗin da suke da alaƙa da wannan guraren, irin su Warawa, a irin su Kura, irin su Madobi, irin su Garin Malam. Sai ya zo wani empowerment wanda tun da aka ƙirƙiri Kano Central ba taɓa irinsa ba. Mun ware fertilizer da aka raba na takin zamani domin mutane su mai da hankali akan wannan harkar takin zamanin, sai da Rufa'i Sani Hanga ya raba guda 2,000. Sannan ya ware babura wanda aka raba wa mutane da za su yi zirga-zirga, musamman a irin wannan hanyoyin na Feeder Road, sai da aka raba babura guda 100. Dan mutane sun yi noman nan, ya samo taki, sannan da injin ban ruwa, sai da aka raba guda 300. Sannan aka ba da iri na noma har ga mutum 400. Ana son mutane su koma su je su yi noma su dogara da kansu. Idan mutane suka fitar da wannan albarkar noma, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya raba injina na markaɗe har guda 400. Sannan ya raba injina na taliya, saboda mun raba alkama wanda mutane za su zo su juya wannan alkamar a ta koma taliya a sarrafa ta, musamman taliya 'yan murji da ake yin ta a ƙauyuka.
Wai duk wannan kabakin da kuke faɗa, wasu na cewa fa a wajen ku kawai ake jin su, ba a gani a ƙasa ba.
A to ai wannan hotunan su ma ga su a fili suke. A yanzu ina so in gaya maka, ba wani sanata da ya yi wannan la'akarin sannan kuma ya tashi wani empowerment wanda ya haɗa dukkanin wa'annan ɓangarorin irin shi Baba Rufa'i Sani Hanga.
An ce fa ana ganin abin da ake a Kano ta Arewa da Kano ta Kudu, wai sai ya kere Kano ta tsakiyar ma.
A'a, ai abin da zaka ce shine Kano ta Tsakiya, dole ne ka yaba saboda wayannan abubuwan da aka gani. Amma maganar gaskiya, Kano ta Kudu akwai buƙatar shi Sanata Kawu Sumaila a yi masa allura ya gane cewa a lokacin da irin su Rufa'i Sani Hanga suke raba babura 100, suke raba motoci, suke ba da fertilizer ga mutanen Kano Central 2000, suke ba da inji na ya sunanta taliya guda 300, su zo su raba injin markaɗe 750, keken ɗinki 750. Wannan lokacin abun kunya ne kai kuma ka zo kana raba babura wanda ba su kai 50 ba, ka zo kana raba wasu motoci na kwasa kashi. Ka gane cewa
Anya ko bayan gashi nan ana magana 'yan Kano ta Kudu suna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sun ji sun gani saboda kaɓakin da ya musu, ana cewa ya ninninka naku, sannan banda gwagwarmayar ƙwato wa al'umma haƙƙi da yake yi.
Ba adawa muke ba, magana muke na cewa ka fahimci nauyin da yake kanka kuma ka fahimci me za ka kawo mutanenka. Idan ka auna da abin da Rufa'i Sani Hanga ya kawo, maganar gaskiya za ka iya cewa Kawu Sumaila akwai buƙata a yi masa allura ya gane cewa annabi ya fito, kuma ya gane cewa mutane yanzu idan su ya buɗe, irin su Rufa'i Sani Hanga sun riga sun nuna mana me ake samuwa a majalisa.
Amma ca aka yi fa an sha ganin kawun nan ya miƙe a majalisa ya kai ƙudurori, misali ko dambarwar Nijar da Najeriya nan su ne suke kan gaba suka kare muradan 'yan arewa.
Shi kuwa Sanata Barau Jibrin
Ku naku ba taɓa ganin sa ya miƙe ya ce wani a majalisa ba.
A'a ba Alhaji. Sanata Rufa'i Sani Hanga yana cikin waɗanda aka ba wa lambar yabo ta ƙudurorin da suka gabatar a wannan shekarar. Shi Barau Jibrin, abin da ya sa ba zan magana a kansa ba, duk alamu suna nuna cewa Barau Jibrin zai dawo Kwankwasiya. Da haka yanzu ka tsaya ma kana mai da martani ga Barau Jibrin, gwara ka tsaya tukun ka ga me zai faru, saboda a ita wannan shekarar da muke shiga abubuwa da yawa za su faru na sauyi na juyi.
A nan wajen fa ka zo ka caccaki sanatan nan cewa ya ɗauko batun haraji, sai ga an gano hoton har da gwamnan ku a cikin waɗanda suka yi baya kuma yanzu yanzu.
A me muka sa akan doka haraji? Ai kaga mun yi rigima akan VAT, mun yi magana akan jihohi marasa tasiri, mun yi magana akan jihohi da ba su iya sarrafa abubuwa, amma duk irin gyare-gyaren da muka nuna muka ce a yi a mai da hankali a kansu, gwamnonin shugabanninmu sun je sun zauna da shugaban ƙasa, sun kafa, sun tsare, sai da suka ga ya cire wannan abubuwan. To kaga misali me amfanin maje haji sallah? Amma shi Barau Jibrin abin da
Yanzu kenan kun gano Sanata Barau yana kan daidai.
A ba ni yanzu ina so in gaya maka, yanzu ba za ka sa in soki Barau Jibrin ba, domin Barau Jibrin dab yake da shiga Kwankwasiya.
Ga dukkan alamu dai nan gaba kaɗan za a ga Sanata Barau ya wanki ma'azan sanata.
Idan har A kwanan nan dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai wanke Barau, domin baka tambaye ni me isa na ce Barau Jibrin yana neman shiga Kwankwasiya ba. Kowa ya san irin tsare-tsaren manufar Kwankwasiya da abin da muka gabata a blueprint ɗinmu. Ka fahimce ni, tun daga takarar zaɓe zuwa yanzu. Idan ka kalli abubuwan da Barau yake, kamar ya fara zuwa yana ɗaukan yara yana ƙoƙarin kai su karatu ƙasashen waje, wanda kowa ya san wannan Kwankwasiya legacy.
Amma shi ca nasa ba ƙwange a ciki, babu cushe.
Wato A'a, ai duk mutumin da yanzu zai zo a wannan daga 1999 zuwa yau ya tunanin kai ɗalibi ƙasar waje, ko ya ƙi ko ya so, ya sha ya kwankwaɗa ne, ya koyi a makarantar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Bari in gaya maka wani abu.
A cewa ya fa shi fa nasa salon ba irin naku ne domin babu aron gizo.
Bari in gaya maka wani abu, ka kwantar da hankalinka. 'Yan siyasa su shiga taitayinsu. Wannan yunƙurin da ake yi na haɗin kai tsakanin shugabannin Kano, musamman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna goyon bayansa 100%. Me isa? Daga 1999 nake gaya maka zuwa yau, duk wanda ya ci moriyar siyasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya rena ya yaye kaso 70 na cikin 'yan siyasar Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne wanda ya yaye aƙalla kaso 20, kaso 10 kuma Malam Ibrahim Shekarau. Idan waɗannan mutanen guda uku za su haɗa inuwa ɗaya su yi aiki tare, kamar irin abin da muke gani a Zamfara ko abin da muke gani a wasu jihohin irin su Neja ko Ekiti da sauransu, yadda gwamnoni suke iya haɗuwa, ina so in gaya maka alheri ne mai tarin yawa a cikin wannan sulhun. Wannan sulhun idan aka yi shi, ina so in gaya maka zai warware rigimar masarautar Kano. Wannan sulhun idan ya tabbata zai warware dambarwar siyasar Kano. Wannan sulhun idan ya tabbata zai kawo haske a sha'anin kasuwanci na Kano. Wannan sulhun idan ya tabbata, hatta gidajen wasu malamai da wasu ɗariƙu da suke da saɓanin juna, sai wannan sulhun ya shiga ya daidaita, domin rigimar siyasa.
To yanzu idan za a yi sulhun tsakanin ku da 'yan Gandujiya, su waye za su miƙa wuya?
A'a, idan zaka ci ai shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne, shi ruwan Jakara ne. In baka sha shi a birni ba, ka sha shi a ƙauye. Kowa ya sani inuwarsa ce, lemarsa ce. Yau idan ya bakanta maka a gu kaza, wannan abin da kace ya bakanta maka ya taɓa faranta maka a wannan lokacin.
Ta tabbata da sai kuke a ce ku ne Aluja, ku za a bi.
Ba magana aluja ba ce, magana ce ta menene zai zama alkhairi, zai zama kuma zai zama alkhairi ga arewacin Najeriya. Idan wannan sulhun ya tabbata, duk idan ka samu wannan abu, ina so in gaya maka a 2027 Kano sai ta baka mataimakin shugaban ƙasa.
Idan Kano ta baka mataimakin shugaban ƙasa a 2027, a 2031 Kano za ta baka shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda Murtala Muhammad ya shugabanci, Allah ji kansa da gafara, Muhammad Sani Abacha ya shugabanci, Allah ji kansa da gafara. Idan wannan sulhun ya tabbata, ina so in tabbatar maka zami shugaban ƙasa na uku a Kano.
Kenan dai zargin da ake na cewa 'yan Kwankwasiya Kashim Shettima ya tsole muku idanu yana nan daram, shi sa haka kake cewa 2027 za ku yi mataimakin shugaban ƙasa.
Wani zance kake daban. Ina so ka gane cewa APC a yanzu ta sani sharfaɗi ta yi wa mutanen Najeriya laifi, ta yi wa mutanen Najeriya ba daidai ba, amma tana buƙatar wanda zai mata tsarkin batisma, tsarki, wankan tsarki. Duk laifin da APC ta yi wa talakan Najeriya, ina so in gaya maka, idan ta ɗauko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga cikinta, talakan Arewa cikin awa 24 zai iya yafe wa APC, domin ita APC jam'iyya ce, platform ce. Idan ka samu tsarkakan siyasa irin su Kwankwaso suka yi cikinta, tana iya tsarkakuwa da tsarkin su Kwankwaso. Don haka APC yanzu idan tana ƙoƙarin gyara kurakuranta, tana shanshana irin su Madugu, irin su Jagora, alamu ne da yake nuna maka cewa alherin da yake gaban Najeriya, kyakkyawan zaton da ake wa Najeriya, gaba tafi baya yawa.
Wato shi wannan sulhun da ake sanyi, ba fata kuke a ce APC su tattaro su da NNPP Kwankwasiya ba, so kuke APC su janye ku koma APC ku je ku ci gwamnatin sama da ƙasa kenan.
Za ka iya fa kowace irin fahimta a matsayinka na ɗan jarida, amma abin da nake so in gaya maka, idan maslaha Kano kake so, idan ka gaji da cece kucen siyasar Kano, idan ka gaji da kai ruwa ranar masarauta, idan ka gaji da dambarwar da ke tsakanin 'yan kasuwa, idan ka gaji da saɓani da rarrabuwar da yake kan hatta kan wasu malamai a siyasar Kano, idan yau ka ce da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da yaransa na siyasa irin su da Abdullahi Umar Ganduje za su iya haɗuwa, za su iya zama a inuwa ɗaya, za su iya aiki ɗaya, to ina so in gaya maka, cikin matsalolin siyasar Kano da matsalolin kasuwancin Kano da matsalolin masarautar Kano, cikin kaso 100 ka ruguje 90, saura 10.
Ku ne fa kuka zo kuka yaƙi ta gwamnatin da ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa tana yin abin da bai dace ba, kun zarge ta cewa ma tana da hannu dumu-dumu wajen yaɗuwar faɗace-faɗacen daba a gari. Ku kun zo yanzu kun rufe shekara ta biyu kenan dab, amma kun kasa kawo ƙarshen abin. Ana ganin abin ma kamar ƙara gaba yake, wasu ma na cewa ba a taɓa yin faɗan daba irin na wannan lokacin ba. Wai ina gwamnatin naku take? Anya kuma ba likiman nan kuka yi ba ne?
Ko dai baka Kano ko ka shiga layin masu manta tarihi. Lokacin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo, ta kasance rigimar daba a Kano akwai unguwannin da rufe su ma ake, akwai unguwannin da har fashin sallar Juma'a sai da aka yi. Za ka iya tuna.
Ai a mulkin Abba ne.
Sai an tuna maka farkon zuwan mu a mulki, rigimar kwacen waya, akwai layukan da ake warewa ake cewa kar ka ba kaza, kar ka ba kaza. Me Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara yi? Abu na farko abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara yi shine ƙoƙarin gano wannan matsalar daga ina take. Aka fara zama da yaran nan da masu unguwannin nan da matsalolin nan, ana ji daga gare su. Kalli al'ummar Ɗorayi, suka kawo matsalar police station. Yau ka je ka ga police station ɗin da muka yi musu, tana cikin police station ɗin da a Kano Central suka haɗu da irin abin da ake buƙata. Aka ce daga cikin matsalolin akwai duhu, domin wasu guraren ana samun matsalar ɗaukewar wutar lantarki. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce to ba ma maganar a transformer ko maganar mizani ba, a'a, yanzu maganar sola ce. Za mu bi dukkan irin titunan nan mu zuba musu sola. Yau ko maƙiyin Abba ya san yadda ya cika garin nan da hasken sola. Kaji biyu. Na uku, aka ce yaran nan akwai magana ta rashin aikin yi. Injiniya Abba Kabiru su ce idan kun kama su ku kawo su, a zaunar da yaran nan akwai musu sana'a. Wayannan fitintunin da suke tashi dan da can, Injiniya Abba Kabiru shi ya fito ya gaya wa duniya, ya ce masu shirya wannan fitintunin daga Abuja mun san su, kuma su saurari karatunmu, su saurari me za mu yi. Ina so ka gane cewa
Kun jima kuna faɗar karatun, ga sha kun kusa farba shekaru 2 na gwamnatin Fati, yaushe za a
Duk wannan ci gaban da aka lissafa, sharɓar ka ji tsoron Allah. Duk wannan ci gaban da aka lissafa ba za ka iya kallon sa matsayin ci gaba ba.
Wai Wai sanatan aka ce maka yanzu a gwamnatin Abba menene sabo wanda babu shi a da gwamnatin Abba ce ta kashi a Kano?
In kai baka kalle shi ba. Sabo a gwamnatin Abba yana da yawa, amma bari in gaya maka daga cikin abin da gwamnatin Abba ta yi shine biyan haƙƙi mai haƙƙi ba tare da ya ba da haƙƙi ba. Me nake nufi? A gwamnatin Abba in kai ɗan kwangila ne, a gwamnatin Abba in kai ma'aikacin sa ne, a gwamnatin Abba in kai ɗan fansho ne, a gwamnatin Abba in bashi kake bi, za ka rubuta takarda ta je gaban gwamna, gwamna ya approval, kuɗin ka su fito ba tare da ka gana da matan gwamna ba, ba tare da ka gana da wani ɗan uwan gwamna ba, ba tare da ka ba da cin hanci da rashawa ka bayar a wani ba. Mun sani a baya ba wani abu da ake iya bayarwa sai an yi ladan gabe.
Ka kalli wannan kaɗai nasara ce. Nasara ta biyu, gwamnatin Abba ta yi shaida na tausayi na jin ƙai, irin abin da yake wa 'yan fansho biliyan 7, biliyan 5, biliyan 5, irin abin da yake wa ma'aikata 25 ga wata ibiya su kuɗinsu, irin abin da yake wa raunana, kai hatta almajirai da majoritin su ba 'yan Kano ba ne.
Ku ne fa kuka ce ba za ku yi gwamnati 'yan uwa da abokan Amma sai gashi ana zargin cewa kun mamaye, sai surukai, sai 'ya'ya, sai 'ya'yan oga.
Tambaya ba kake ake baka amsa. Za ka bari ya gama baka wancan amsar? Wa'yancan almajirai wanda majoritin su ba 'yan Kano ba ne, amma Injiniya Abba Kabiru su shi yasa aka ɗauko su aka je Haji Camp, za a aje yaro, ga shimfiɗa, ga abinci, ga bargo. Ina so in gaya maka, akwai yaron da garin Allah ya waye kawai ya fashe da kuka, ya dinga kuka. Aka ce me ya same ka? Ya ce a rayuwarsa bai taɓa kwanciya a katifa da bargo ya tashi ya ga biredi da shayi ba sai a gwamnatin Abba. Sai haka ci. Idan za ka zargi Abba da komai, za ka ɓata Abba da komai, ka sani dolen dole lokaci da zamani ya karanta maka cewa Abba mai tausayi ne, Abba mai jin ƙai ne, Abba mai tausayawa al'ummar da yake mulka ne, sannan Abba jajirtacce ne. Sannan duk takardar da ta zo gaban Abba yana kallon me ta ƙunsa, yana duba menene amfanin da za ta yi wa mutanen Kano, zai mata approval. Kana can ma kana watan gaririya, za a yi maka waya a ce ka zo, mai girma gwamna ya saka approval na takardar
To wai ina gizo yake saƙar ne ganin cewa
Sharfaɗa zance kake so. Injiniya Abba Kabiru su wannan ma yabo ne gare shi. Gwamnan da zai ga ba daidai ba ya farta. Tsaya ka ji, duk shugabancin duniyan nan da aka yi nasara a kansa sai ya zama mai kaifi biyu, ya zama mai kyauta, mai alkhairi, mai bayarwa, mai saki. In ya zo gaban ka kakkarki. Irin abin da yanzu na gaya maka, Injiniya Abba Kabiru su yana wa takardu, har da takarduna. Ina zuwa, har da takarduna. Za ka bari in ƙarasa wucin? Har da takarduna. Sannan kuma duk mutumin da ya ba daidai ba, duk mutumin da ya ba daidai ba, za ka bari in gama? Sannan kuma Injiniya Abba Kabir su yana da ɗaya gurin mai kaifi wanda duk mutumin da ya ba daidai ba zai masa bulala. Sakona na ƙarshe, wancan abin da Kwankwasiya Media Forum ta yi na ta zauna ta yi tunani ta ga ta fito da wata hanya da za ta taimaki mutane. Ina so in gaya maka, tun da aka yi Media Forum a Kano ba a taɓa irinsu ba. Ni ma fa na yi sakatare na Media Forum ɗin, amma wancan tunanin da suka yi ba ni a ciki, amma an gayyace ni na je taro, sannan sun ɗauki alkhairai sun miƙa wa mutane, na gani. Sannan abin da suka zo suka yi na samar da babura nan ma suka raba shi ga mutane, shi ma na gani. Da aka gane mutum tare yake bai cika goma ba. Ba wani mutum da kake tunanin daga alifin ɗinsa zuwa yawon ɗinsa za ka ce maka daidai. Ba zan masu uzuri, masu hanzari. Sannan idan mun ga ba daidai ba, to wayannan shugabannin suna ji suna gani, za ka ji amsar da za su baka insha Allah daga sati mai zuwa, za ka ga ayyuka ya ɗora.